Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, da fatan muna lafiya. So masha Allah. Idan ba a manta ba, mun yi bidiyo a kashi na ɗaya yadda sabbin zuwa Metaforce za su je su buɗe abin da ake ce ma Trust Wallet. Sannan mun yi bidiyo yadda za ku zo ku kunna wannan DAI ɗin, sannan ku kunna Matic, an gane ko? So alhamdulillah, ga shi mun je mun turo a abin da ake ce ma DAI ɗinmu guda biyar, za mu yi level 1. Sannan mun turo Matic, an gane ko, ƙwaya ɗaya wanda yake ya ishe mu gas fee. So za mu shiga don mu rijista a mai komi da komai insha Allahu ta'ala yau. To alhamdulillah, na san yanzu kowa ya iya buɗe wallet, a ma'ana Trust Wallet. Sannan kowa ya iya zuwa ya kunna DAI ɗin shi, ya kunna Matic. So yanzu za mu je mu rijista da Metaforce insha Allahu ta'ala. So abu na farko, za muna buƙatar link. Za mu je group ɗin da aka tura mana link ko kuma wanda ya turo mana link ta private, sai mu zo kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗinmu. Sai mu matse shi kamar haka, kun gani? So na matse shi yayi kwafi, kan link ɗin za mu matse. So idan muka matse, sai mu dawo cikin Trust Wallet ɗinmu. So bayan mun dawo cikin Trust Wallet ɗinmu, sai mu zo mu shiga nan gurin da aka sa Discover, nan gurin kuna gani nan gurin. So sai mu taɓa shi, an gane ko? So bayan mun taɓa shi, sai mu zo nan inda aka ce searching, sai mu taɓa. So bayan mun taɓa, sai mu yi pasting abin da muka kwafo kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗinmu na Metaforce. To sai mu zo sai mu taɓa shi a still kamar haka, sai mu zo nan gurin da kuke gani wurin search ɗin nan, sai mu danna gurin search ɗin. So idan muka zo, zai nuna mana wannan: "The address is unsafe, is identifying by hash it." So wannan saboda yawancin miliyoyin mutanen da ake da su na duniya wanda suke shiga a wannan website ɗin na Metaforce, shi yasa Trust Wallet take nuna wannan. So kafin nan sai mu dawo baya kamar yadda kuke gani, sai mu shiga home ɗin nan. To sai mu taɓa nan gurin da ake ce ma setting, nan gurin alamun setting, sai mu zo daidai nan gurin da aka ce mene? Security. An gane ko? Sai mu sa security wayanmu. Duk da idan mun ka taɓa anyway zai wuce, to amma gwamma mu zo mu kashe ta yadda duk sanda za mu shiga ba ma buƙatar wancan. So sai mu danna nan, so mun kashe kenan, sai mu koma baya. So yanzu sai mu ƙara zuwa gurin discover, sai mu danna link ɗinmu, an gane ko? So bayan mun danna link ɗinmu, sai mu danna searching kamar yadda kuke gani. So yanzu za ku ga ya wuce successful insha Allah. So a kai tsaye idan ya shigo nan, zai nuna mana nan gurin alamun za mu yi rijista. To abin da za mu fara yi, sai mu taɓa wannan gurin ɗigo-ɗigon nan guda uku kamar yadda kuke gani. Sai ku taɓa nan gurin, za ku iya ganin shi a Ethereum. Bayan kun taɓa, sai ku zaɓi Polygon. Kuna gani, wannan Matic ɗin za ku zaɓa. To idan kuka duba nan, kuka ga yana kan Polygon Network. An gane ko? So Polygon gashi nan network. To shi kenan, sai ku zo nan gurin, sai ku yi ticking wannan, ku yi ticking wannan kamar yadda za mu yi, kun gani? So duka na taɓa su. Bayan nan sai mu ce sign up kamar yadda kuke gani. So bayan mun ce sign up, zai nuno mana Trust Wallet, sai mu taɓa Trust Wallet. So za mu ɗan jira shi kaɗan ya gama loading ɗin da yake yi, sai ya buɗe insha Allahu rabbi. So alhamdulillah, zai nuno mana mu yi approval ɗin transaction, ma'ana ana buƙatar gas fee. So shine gas fee ɗin da muka sa na Matic a ciki za su ɗauka. Wanda yake iya gas fee ɗin nan ƙwaya ɗaya za ka daɗe kana amfani da shi a Metaforce ba tare da ya ƙare ba. So ga shi nan yana loading. So in ya gama loading, sai ya ɗauke mu ya kai mu ciki, shi kenan mun gama register. So kun gani, register successful ya ɓace. So ga shi nan, sai mu ƙara connecting. So alhamdulillah, idan ya nuno mana nan ya mana register kenan. Shi nan sun ce "Welcome to Metaforce." A waye waye, ga shi nan already yana ƙara loading. So za mu ɗan jira shi kaɗan, sai mu ƙara cewa sign in, ma'ana sai mu saka kin wayanmu. An gane ko? So ga shi nan yana loading. So alhamdulillah, mun gama register komai da komai a Metaforce. So kan mu taɓa komai a nan, ba ruwanmu da wannan canjin wallet ɗin ko wani abu, kar ka taɓa komai. An gane ko? Abu na farko da za ka yi, sai ka zo nan gurin ko ku zo nan gurin, sai ku taɓa nan gurin. So alhamdulillah, ga shi already ya buɗe mana, mun yi register komai da komai. So wannan shine ake ce ma Tactile Game App, wanda yake da sunan shi Tactile, yanzu ya koma Tactile Game App. Sai mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. Shine first system, ma'ana shine a shafi na farko a Metaforce wanda yake in kana sabo dole ne sai ka fara bi ta cikin shi. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, gashi nan Tactile Game App. An gane ko?
So ga shi nan daga level 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 har zuwa 12. So za mu buɗe domin mu je mu siya wannan level ɗin. Nan kuma tsarin royalty NFTs ne, nan kuma tsarin Unitverse game app. So duka wa'innan an buɗe an fara aiki da su. Wannan ne ba a buɗe ba, aka ce coming soon, ma'ana Tattai Goods, kasuwanni na siya da siyarwa kamar irin su Jumia, Alibaba, AliExpress, wanda za ka shiga ka sai abin da kake so a kawo maka har gidanka, har ɗakinka da kake zaune insha Allahu ta'ala. Ga Metaverse, duniyar mafarki, ko ka ce mata duniyar na'ura. So kai tsaye za mu tafi domin mu activation ɗin level ɗinmu, level 1, sai mu taɓa inda aka ce show ɗin nan. So bayan mun taɓa show, sai mu ɗan jira kaɗan. So gashi nan zai ce mana mu activating da DAI ɗinmu guda biyar. Already dama mun saka DAI ɗinmu kuma mun sa gas fee. Sai mu ce activate. So in muka taɓa activate, sai mu taɓa daidai nan gurin da ya nuna mana alama. So bayan mun taɓa daidai gurin, sai mu taɓa proceed. So in muka taɓa proceed, sai mu ɗan jira shi kaɗan. Gashi nan yana loading. Zai kai mu mu yi approval, sai mu ce approve. So sai mu saka key wayan mu, key password ɗinmu kenan, an gane ko? So gashi nan, please wait, the operation is processes. So gashi nan za mu ɗan jira shi kaɗan, yana processing. So kowane jira ba wani daɗewa yake ba, zai ƙara cewa mu sign, an gane ko? So sai mu ce approve again. So gashi nan yana loading. So za mu ɗan jira shi kaɗan kamar yadda kuke gani. So alhamdulillah, gashi nan your level waye waye, kun gani. So nan mun sai level 1. Idan ka sai level 1, zai buɗe maka kamar haka da kuke gani. So ga level 1 kamar yadda kuke gani. Level 1 suka ce DAI guda biyar, level 2 DAI guda nawa? DAI guda 10, level 3 DAI guda 20, level 4 DAI guda 40, level 5 DAI guda 80, level 6 DAI 160, level 7 DAI 320, level 8 DAI 640, level 9 DAI 1280, ma'ana dala kenan. Level 10 DAI 2560, level 11 DAI 5120, level 12 shine DAI 10,240. So duka wannan level ɗin muna mafarki insha Allahu ta'ala, kuma muna fata kowa ya zo shi. Kamar yadda yake mun yi nisa, wannan bidiyon mun buɗe account ɗin ne domin mu gwada ma 'yan uwa yadda ake rijista da komai da komai insha Allahu ta'ala. To alhamdulillah, mun gama registration ɗinmu komai da komai, yanzu mun zama member na Metaforce. Mun siya level 1, za mu zo mu siya level 2, level 3 har zuwa level 12 insha Allahu ta'ala. So menene asalin aim ɗin yanzu ka siya level 10 yanzu? Shine akwai TR token da ake bayarwa wanda yake zai zama first coin, wanda yake first coin an fara siyan shi tun a 0.2, yanzu ya zama kusan $3. Yanzu ba inda za ka samu first coin. A inda za ka iya samun first coin guri ɗaya ne, shine ka zo ka siya level level ɗin nan, adadin DAI ɗin da ka sa ka siya level, adadin a TR token ɗin da za a baka. So bari in ɗauko contract address ɗin a group. Wannan shine contract address ɗin token ɗin da ake ce ma TR token, wanda yake suna ba mu shi yanzu a matsayin giveaway, sun ce za su daina badawa. So lallai muna kira kowa ya hanzarta ya zo ya sai level level. Idan ma kana kowane level ne a wannan, in dai baka kai level 12 ba, so kai iya bakin ƙoƙarin ka daidai gwargwadon halin a inda za ka iya, kar ka matsa ma kanka, ka sai tun daga level 1 zuwa level 12 idan Allah ya baka iko. So wannan mun gama rijista, kowa haka zai zo ya rijista insha Allahu ta'ala. So a bidiyo na gaba zan koya muku yadda za ku san amfanin wa'innan cycle ɗin gabaki ɗayansu kowanne, da yanayin alfanu da ake samu idan aka kawo mutane a ciki insha Allahu ta'ala. Akwai alkhairi a Metaforce 'yan uwa, kada mu bacci, kada mu ƙasa a gwiwa. Bari in je in kunna mana TR token domin ku ga yadda yake. So wannan already mun yi rijista, yanzu za mu yi refreshing wallet ɗinmu, za ku ga an kwashe wannan adadin dola ɗin da muka sa, kun gani. Iya gas fee aka ban mana, an kwashe wannan DAI ɗin, mun sai level. So yanzu za mu taɓa nan gurin domin mu je mu kunna wannan coin ɗin da ake ce ma TR token. To sai mu taɓa plus kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa nan mu canza shi daga wannan sai ya koma Polygon. Sai mu paste wannan contract address ɗin da muka ɗauko. So ga shi nan rating token, sai mu ce confirm inda ya sa input ɗin nan. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yanzu ga shi nan TR token ɗinmu ya fito. Haka zalika yanzu in muka sai level 2 za a ƙara mana TR token ɗin guda 10. Haka zalika har zuwa level 12 insha Allahu ta'ala.
So a hanzarta 'yan uwa a yi rijistar Metaforce tun yanzu, tun kafin a daina ba da wannan rakin token ɗin wanda yake zai zama fasko insha Allahu Rabbi. Ina muku fatan alkhairi, fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.